Don haka lokacin da wannan a makauniyar taro na mahaukata ta zo police station na Maraban Jos, 'yan sanda watakila ba na wurin, amma ba na tsammanin 'yan sanda sun kai bakwai a station. Ka san ko bindigogi nawa ne a station? In ka je division na police, ba mamaki watakila wallahi za ka iske rifle, shine bindigar da 'yan sanda ke riƙewa, za ka iske rifle ne guda uku. Kowane ukun nan yana da harsashi uku, kaga harsasai tara kenan ko? DPO yana da pistol don shi supol ne. Abinda ake nufi da supol, superior police officer, suke riƙe pistol. To DPO na da pistol a aljihun shi ko ya ɗaura a marar shi ko pistol ɗin shi, a pistol ɗin harsasan shi nawa? Bai wuce biyu ko uku. Waɗannan kuma mutanen da suka zo dubbanni ne, mu ce ma 1,000 ne. Ai police sun yi harbi, kuna da labari ko? Da suka yi harbi har aka raunata wasu, me ya faru? Sai waɗannan mahaukatan sai suka ji kuma ƙaran bindiga baya tashi, sai suka gano cewar 'yan sanda ba su da harsashi.
To al'umma, dangane da ibtila'in nan da ya faru a Marabar Jos da ke ƙaramar hukumar Igabi a nan jihar Kaduna na kisan wata baiwa Allah, wato malamai Islamiyya, wato Ummul Kairi, wadda ta bar 'ya'ya huɗu, maza biyu, mata biyu. To abinda al'umma suka fi cece ku ce shine na cewa yadda ake cewa baturen 'yan sanda na wannan yankin, wato DPO, shine ya ɗauke ta da hannun shi yake cewa ga sunan al'ummar gari su kashe ta. Abubuwan da ake ta bayyanawa kenan. Wani kuma ɓarayin ana cewa al'ummar gari ne na wannan yanki na Marabar Jos su ne suka shiga wannan wato ofishin tsaron 'yan sanda ta wannan yanki ta Marabar Jos, suka kama ta har suka ƙona ta har ta rasa ranta. Barista Elizabeth lauya ne mai zaman kanshi, masanin shari'a kuma mai sharhin al'amuran yau da kullum, ya muna cikakken bayani akan nazarin da ya yi akan wannan ibtila'i na ƙona wannan baiwar Allah, a wato Ummul Kairi da ke Marabar Jos, tun daga abin da ya shafi jami'an tsaron 'yan sanda da kuma abin da ya shafi al'ummar gari.
A Maraban Jos. A duba da yawancin zargi da ake gani, ana jefa zargin ga su waɗannan da suka ɗauki mataki ne wanda bai kamata ba, amma akan manta da shi kashi shi jami'in 'yan sanda da har ya ɗauki wannan mata ya tura musu.
To ka san da farko wannan zargi da ake ma jami'in 'yan sanda shine DPO na Maraban Jos, matsala ce wadda har yanzu ba a gama tantancewa ba. Ana bincike ne a tabbatar da ko maganganun da aka yi a kan shi na miƙa matan ga waɗanda suke mad crowd ko daidai ne, ko kuma dai maganar ta tsaya ne kawai a zargi. Amma ko da ya maganar take, da farko akwai abin da mutane kamata su gane. An yi dokokin nan don a bi su ne, an yi dokokin nan don a girmama su ne, kuma an yi dokokin ne don a samu zaman lafiya. Don haka ko yaya girman zargi yake, ko yaya kake tunanin mutum ya ɓata maka, ko ya kake tunanin girman laifi yake ga wani wanda ya laifi, abin da ya kamata koyaushe shine mutane su natsu, kada su ɗauki doka a hannu. Ɗaukar doka a hannu matsala ce, kuma kaga inda abin yake kai Najeriya yau. Tsakanin daga shekaru 30 da suka wuce zuwa yanzu, gwamnatin Najeriya ba ta da lissafi na waɗanda aka kakkashe ta hanyar ɗaukan doka a hannu. Mutanen da aka kashe suna da yawa. To abin takaici a ciki shine sai bayan an kashe mutumin ne sai a gano kuma cewar ba shi ya yi laifin ba. To kaga wannan kuma a gaban Allah wata magana ce daban, kuma Allah kawai ya san girmanta. Don a ɗauke ran mutum ba tare da ya yi laifi ba, kuma ɗauke ran ma ba ta hanyar shari'a ba, ba ta hanyar an bi ƙa'idoji ba, wannan babban al'amari ne. Don haka ɗaukan doka a hannu abu ne wanda bai da kyau samsam. To amma 'yan Najeriya suna da wata magana da suke cewa za mu ga mutum na laifi a gabanmu, ya yi laifin nan mun kama shi, mun miƙa shi ma mai unguwa, mai unguwa ya miƙa shi ga 'yan sanda. A gabanmu aka nemi shaidarmu, muka tabbatar ma 'yan sanda cewar shi ya yi wannan laifin. To sai su ce Muna barin station muna zuwa gida, sai muka iske ma ya riga mu isa gida, har ma an sake shi. Mu kuma tunaninmu da muka kama shi, mun ɗauka za a gurfanar da shi ne a gaban shari'a a mashi hukuncin da ya dace da laifin da ya yi. Kawai sai muka ga an sake shi. Sai su ƙara cewa wani lokaci 'yan sanda za mu ga sun yi rubutu, har ma za su kai mutumin kotu. Kawai alkali sai ya karanto wasu abubuwa da bamu gane ba, sai mu ga kawai an ce mutumin an ba da dama ya fita, an sake shi, an ba da beli, ko kuma ba a ma gano ya yi laifin ba, don haka an sake shi. Bayan a gabanmu muna gani ga laifin yayi, ba abin da zai canja abin da muka gani. To irin waɗannan zargi da ake ma mahukunta, wanda kuma ma ba zargi ba ne, ya tabbata, saboda mahukunta da yawa suna barin masu laifi ko an kai masu. To kaga wannan shi yasa 'yan Najeriya suke ganin maimakon mu kai wannan wanda ya yi laifi ko wanda muke zargin ya yi laifi, mu ba za mu ma tambaye shi ya aka yi kai haka ba, ba binciken da za mu yi. Don a lokacin irin waɗannan mutanen sun zama zautattu, sun zama mahaukata. Shi yasa ma Bature yake kiransu mad crowd. Mahaukata ne, ba wani tunani, ba wanda kuma zai tambaya ɗaya cikinsu. Za su isar da hukunci ne kawai ga wanda ake zargi, kuma ba mahukunci cikinsu. To wannan bai da kyau. Don haka mu koma bin doka, mu bar ɗaukar doka a hannu. Su kuma mahukuntanmu su yi tunani ga makomar Najeriya. Wai mutum nawa za mu bari a matsayinmu na 'yan ƙasa da kuma waɗanda suke da hukunci a hannunsu? Mutum nawa za a bari a yi ta kashewa ta hanyar wannan ɗaukar doka a hannu? Kaga da a Lagos akwai unguwa Ajegunle, akwai Obalende, akwai kasuwa a Oshodi. Wallahi in ba Allah ya sa za ka rayu ba ne, da an ce ole, ka san ole ko? Ana nufin ɓarawo kenan da Yarbanci. In aka ce ole, in a waɗannan wuraren kake, wallahi in ka rayu, in ba wani hukuncin Allah ba, minti 15 daga lokacin da aka ce ole da lokacin da za ka tsinci kanka a barzaku. Saboda already akwai taya da fetur da ashana, ana jiran ne kawai a ce ole. Har abin ya bazama zuwa kudancin Najeriya. In ka je Onitsha lokacin, ƙona mutane ba komai ba ne. Akwai wata ƙungiya Egbesu Boys. Mutanen da Egbesu Boys suka halaka tsakanin 1999 zuwa 2003, wallahi gwamnatin jihar Anambra ba ta san yawansu ba. Da a arewa labari kawai muke ji, amma yanzu kaga abin ya zo mana. Yanzu arewa ma ake zargin suke irin waɗannan kashe-kashen. Da mutum baya son ka sai ya ce ɓarawo, ko kuma ya zagi annabi, ko kuma ya yi rashin mutunci ga Kur'ani, ko kuma ya yi kaza, ko kuma ya saci yaro, ko kuma da an faɗi haka a kanka, duk kirkinka fa, wallahi duk kirkinka ba wanda zai bincika, za a farma ne kawai. To amma na Maraban Jos ya zo da ɗan bambanci, saboda an kai matar ga mahukunta. Tsammanin shi ne an kai ta mafaka ne inda ake tunanin ba abin da zai same ta, saboda ta je ne ga mahukunta, kuma su za su kare ta. Kuma ko da ta yi laifin, ana tsammanin za a bi tsari ne na doka wajen a tabbatar da laifin da ta yi, a kuma tabbatar in ba ta yi ba, a tabbatar da cewar ba ta yi ba. To da ta tsinci kanta a wajen, sai ya zama kuma nan wajen da ta je shine ya zama ainihin abin da ma zai kai ga mutuwarta. To amma me yasa haka? Kaga division ne Maraban Jos. A tsarin aikin ɗan sanda, 'yan sanda nawa ya kamata su kasance a division? Sama da 'yan sanda 50 ko 70 ya kamata suna division. Saboda DPO a ƙarƙashin Maraban nan za ka ga ƙauyuka sun fi 30. To a cikin 'yan sandan da za a tura mashi ne fa zai zaɓo mutum biyu uku, ya ce wasu su je a Zangon Aya, wasu su je a Igabi Village, wasu su je ƙauyukan da suke da mutane, su zai tuttura masu. Sai a ce to ya bar 'yan sanda misali 35 a station. To amma lokacin da waɗannan mad crowd suka je police station na Maraba, 'yan sanda nawa ne?
Kaga ayar tambaya. Saboda a Najeriya, ka san an ce mun kai mutum 1,000, mun kai mutum miliyan 200 ko sama da haka. Ka san 'yan sandan Najeriya ko nawa ne gaba ɗaya? 300,000. Haka dai mahukunta ke ta nanata. 300,000 nan, akwai kwamiti na House of Representatives da ta ce rabin 300,000 nan suna gadin manyan Najeriya ne. Don haka lokacin da wannan a makauniyar taro na mahaukata ta zo police station na Maraban Jos, 'yan sanda watakila ba na wurin, amma ba na tsammanin 'yan sanda sun kai bakwai a station. Ka san ko bindigogi nawa ne a station? In ka je division na police, ba mamaki watakila wallahi za ka iske rifle, shine bindigar da 'yan sanda ke rikewa, za ka iske rifle ne guda uku. Kowane ukun nan yana da harsashi uku, kaga harsasai tara kenan ko? DPO yana da pistol don shi supol ne. Abinda ake nufi da supol, superior police officer, su ke riƙe pistol. To DPO na da pistol a aljihun shi ko ya ɗaura a marar shi ko pistol ɗin shi, a pistol ɗin harsasan shi nawa? Bai wuce biyu ko uku. Waɗannan kuma mutanen da suka zo dubbanni ne, mu ce ma 1,000 ne. Ai police sun yi harbi, kuna da labari ko? Da suka yi harbi har aka raunata wasu, me ya faru? Sai waɗannan mahaukatan sai suka ji kuma ƙaran bindiga baya tashi, sai suka gano cewar 'yan sanda ba su da harsashi. To ya za a yi mutum 3,000 misali ya tunkari mutane takwas, a ce mutum takwas zai iya galaba a kansu?
Ana ganin akwai rashin ƙwarewa wajen gudanar da shi aikin shi wannan sifetan 'yan sanda, wato shugaban 'yan sandan division ɗin. Ana ganin akwai rashin ƙwarewa wajen gudanar da aikin shi, inda har ya ɗauki wannan mata ya danka masu waɗannan mutane.
Gaskiya ne, in haka abin ya faru akwai rashin ƙwarewa, amma har yanzu ana bincike a kai. Shi wannan jami'in police ya kamata ya kare ta ne, amma kuma waɗancan crowd ɗin, wato su mutanen gari, da ba a ce mad crowd ba ne, ana kiransu mad crowd, ana kiransu crowd da suke son su yi self-help, su taimaki kansu, ana kiransu crowd da suke son su yi jungle justice, wato su yi hukunci ba bisa doka ba. To inda da mutunci da ƙara, in DPO ya fito daga ofis ko ba komai a hannun shi ko ba a yi harbi ba, ya ce ma dukkan mutanen gari, "Ku tsaya ku saurare ni." Inda mutunci da ƙara, ya kamata su ƙi biyayya ma DPO? Bai kamata ba ko? Saboda shi hukuma ne, kuma sun san shi ne DPO garinsu. Da ba su yarda suka mashi haka ba, shi kuma a tsarin shi ya kamata ne da farko akwai police a Rigacikun, akwai DPO a Kawo, akwai Third Armored Division na sojoji a Kawo ko can gaba akwai a command a Jaji. Ka gane ko? Da tun lokacin da ya ga waɗannan mahaukaciyar taro ta tunkaro police station na Maraba, da zai gayyato waɗannan jami'an tsaron ne. Kamin ka ce kwabo, a cikin minti 10 za ka ga wannan, ga waɗannan sun taho daga Jaji, ga waɗannan sun taho daga Kaduna. Kaga an samu reinforcement. Don haka ba abin da zai faru. Kuma za su zo da bindigogi ne da harsasai, wasu za su zo da tear gas, da a nan ma za a kama mutane. To kaga watakila wannan tunani bai zo mashi ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ya kamata duk rintsi, duk rintsi, ko zai mutu ne shi kanshi DPO, ko da kashe shi za a yi, bai kamata a ce shi ya ba da matar ga waɗannan mahaukata ba, kamar yadda ake zargi. Duk rintsi, saboda aikin shi aiki ne na rantsuwa cewar yana iya mutuwa wajen kare haƙƙin Najeriya, kuma wannan matar tana cikin haƙƙoƙinsa. So duk rintsi bai kamata a ce ya bashe ta ba. To wannan angle na ko ya ba da ita ko bai ba da ita ba, wannan angle ne da ake bincike, bai kamata mu zurfafa magana a kai ba. Amma a zahiri abin da ya kamata da ya yi kenan, da ya nemi reinforcement.
Da kuma ya jajirce duk rintsi, ko da shi zai mutu, ya zama cewar bai miƙa ta ga waɗannan mahaukata ba. Abin da ya kamata kenan.
Ana tunanin rashin ɗaukan mataki tun farko ga shi wannan jami'i na 'yan sanda ko kuma wannan division na 'yan sanda shi haifar da wannan abu. Tunda waɗannan 'yan garin suna ta kai mishi report, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba, ko da yaushe ana kai mishi, ana wannan sace-sace a wannan gari, kuma ana kai mishi rahoto. Hasali ma an taɓa kama wasu daga ciki har an kai musu, amma daga ƙarshe an saki waɗannan mutane. Ba ka ganin su akwai gazawan iya aiki ga gaba ɗaya jami'an 'yan sanda da ke wannan division ɗin?
Ba 'yan sanda ba ne kawai, kuma ba 'yan sandan Maraba ne kawai ba. A'a, ana zargin police, ana zargin alƙalai, ana zargin sauran hukumomin tsaro da wannan matsalan. Ba ka ganin tun da ake kama kidnappers, kaga an kai su kotu? Ai kwamishinan police yana kiran ku 'yan jarida, a baje mutane 50, a ce kidnappers ne, wasu rapist, wasu kaza, mutum ma 100 ma sai a shimfiɗa su a gaban police headquarters, ko na Kaduna ko na Abuja ko na Delta. Duk commissioners suna haka ko? Don Allah, a waɗannan mutane 100, ka san ko a banza ya kamata a ga dai mutum 10 cikinsu suna kotu, ko an taɓa ganin haka? Ba a gani. Ko sojoji da suke kama, suke cewa sun kama 'yan ta'addan daji, kai ka taɓa ganin an hukunta ɗayansu? Banda Kabiru Sokoto, wanda dama shi dole a mashi hukunci don Turawa, ka san ya fasa compound ne na United Nations, ko? Banda shi, ka taɓa jin an yi hukunci ma wani ɗan ta'adda? Ba a kama su ne? Ana kama su. Alƙalai nawa ne ake kai masu mutanen da ya kamata a ce an masu hukunci? Ka tambaye lauyoyi. Wallahi lauyoyi, kaga mutane ka san sun ɗauka lauya bai da gaskiya, saboda sun ɗauka law shine ka canja fari zuwa baki. To amma ko mu lauyoyi, wani lokacin in abu ya faru tsoro yake bamu, saboda za ka ga mutum wani mako in aka kai shi gaban alkali ba za a ma kira kes ɗin ba. Akwai hanyar da ake yi a sake shi. Akwai hanyar da za a yi kawai sai ka ga mutumin ba a gurfa, 'yan sanda sun gama bincike, sun ma zo da takarda. Abin da ya kamata kawai alkali ya kira kes ne a gurfanar da mutumin. To ba za ka ma ga inda aka gurfanar da shi ba, sai dai kawai in ka fita titi sai ka ga yana jiran mashin zai je gida, an sake shi. To waɗannan abubuwan ne suke ba mutanen gari dama su ga cewar ya kamata kawai su yi hukuncin da kansu maimakon su kai ga sun ba mahukunta. To kuma Maraban Jos, in dai ana zargin police station na Maraban Jos da wannan, to akwai buƙatan kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya tsaurara bincike a waɗannan zarge-zarge da aka yi. Kuma in ya tabbata cewa haka ɗin ne, ya kamata duk wanda hannun shi ke ciki a tabbatar da cewar an ɗauki mataki a kansa. Mutanen gari kuma in suka kama mutum, kar su ɗauki doka a hannu, su kafa wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar a kwamiti, su ce da wane da wane da wane. Misali su ce ga sarkin samari, sarkin samari ka ɗebi mutum biyar a cikinmu, mu za mu bi shari'an nan har zuwa inda zai je. Su bibiyi shari'an tun daga inda suka kamo mutumin har zuwa inda za a je police station. A police station ɗin ma in suka ga za a musu wani abu, Najeriya ta sa hannu akan wani takarda na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ake ce mishi Open Government Partnership. Ku kira 'yan jaridu, ku yi tafiya da su. Ga Nagarta kusa da menene Maraban Jos, sai a roƙi MD ko editor a ce ranka shi daɗe, akwai shari'ar da muke bibiya a division na Maraba ko kuma a shari'a court ko customary court na Rigacikun, muna buƙatan a yi mana coverage. To za ka ga komai ya tafi a buɗe, ba yadda za a yi a yi rufa-rufa, ba yadda za a yi 'yan jaridun nan su tauye wani abu. To kuma in suka yi rubutu ɗaya, tun daga lokacin ma wanda yake binciken zai shiga taitayinsa.
Shi yasa kaga alƙalai da yawa yanzu suna taka tsantsan. Don alƙalai da in suka ga ɗan jarida sukan ce mashi ne ka tsaya a waje. Amma saboda wannan open government partnership, in ɗan jarida yanzu ya zauna a kotu ko a chambers ake shari'a, in ya ce ni ɗan jarida ne, iyaka ya nuna ID card ɗin shi ma registrar, dole a bar shi ya tsaya, ba wanda zai kore shi. To kuma in ɗan jarida na wajen, ka san ana tsoron 'yan jarida saboda su maganansu bai tsayu gare su ba kawai, duniya ce za ta ji, kamar fallasa ne. Don haka za ka ga mutum ya yi taka tsantsan. So ba ma Maraban Jos ba, duk mutanen Najeriya inda suke da irin waɗannan matsaloli, in suka samu matsala wajen bincike, su gayyato 'yan jarida su yi tafiya da su wajen bibiyar abubuwan da ke damunsu. Kuma ba Maraban Jos ba, ko ina a Najeriya, baka ga daga Kano za a je a bankaɗo yara 30 ba a Anambra, a ce sunan shi Sabi'u amma yanzu sunan shi Ikechukwu, wannan sunan shi Sale amma yanzu sunan shi Umezulike, wannan sunan shi kaza, ko kuma a kama su a Ibadan a ce ai wannan lokacin da yake gida sunan shi Muhammadu amma yanzu nan sunan shi Olawoyin. Ba ka ganin wannan a jaridu? Ana faɗa kullum. Me yasa to muke sakaci da 'ya'yanmu har a sace su? Kuma satar ma ana sace su ne ba mutum ɗaya ba. Kaga an sa yara a bus su 50, an kai an wuce da su kudu, a wuce police checkpoint, a wuce ko ina fa, har a wuce da su a je a canja masu suna. Ƙananan yara ma mata da suke da kitso a masu aski, a ba su sunaye daban don a sai da su a matsayin bayi. Sun rabu da gida kenan, sai wanda Allah ya ƙaddaro. Akwai 'ya'yan da aka kama a Delta yau bai fi, na karanta, bai fi sati 3 ba. Wallahi yaran sun kai biyar, ba su ma tuna da sunansu ba, ba su ma tuna da sunayensu ba. Sai aka zo ana kokonto cewar to watakila 'yan Bauchi ne ko 'yan Kano ko 'yan Plateau. Ana ta kokonto. Yaran sun ma watakila sun daɗe a can, sun ma manta da sunansu. Amma duk in ana mana irin waɗannan abubuwan, da farko mu tsaya mu lura da yadda ake aure. Ka san abin da nake mamaki ga mutane, na taɓa faɗa ma wani wanda ya ɗauke ni aiki, na ce wallahi ina mamaki yadda mutum zai ce kawai matarsa bata mashi wani abu ba, wai don ta ce mishi ba gishiri ko manja ya ƙare, sai ya ce mata na sake ki. Sai na ce wai masu irin wannan don Allah ba su lura da yadda ake aure ba? Za a tara mutane, za a zauna, za a kira malam liman, za a kawo goro, za yadda ake ɗaurin auren ma, ka gane abin tsoro ne a ce kawai ka jefar da abin a haka. To samun ɗa kuma ya fi wahala, saboda ɗa kai da matarka ba kuma san yadda aka yi ba. Allah ne, wannan kyauta ce fa daga Allah. A gabanka yayanka ko maƙwabcinku ka gan shi fa ya yi aure shekaru 10 kenan, Allah bai ba shi ba. Kai ka yi aure jiya jiya Allah ya baka, amma ka saki ɗan a titi. Bai kamata ba. Mu mutanen mu surka tunani. Kaga ko almajiran nan da nake ganin su a titi wani lokaci ba na jin daɗi. To waɗannan abubuwan ne ya kamata mu lura. Amma in aka mana irin waɗannan abubuwan duka, kada mu ɗauki dokoki a hannunmu. Mu gano cewar dokokin nan an yi su ne don mu zauna lafiya, kuma akwai tsari, kuma kowannenmu yana da aikin da zai yi. Wani zai kai ne ga 'yan sanda, ba shi zai yi bincike ba. 'Yan sanda su za su yi bincike, ba hukunci za su yi ba. Alƙali hukunci zai ba shi zai zartar ba. Kowa da aikin shi. Don haka in kai naka, ka cika a alkawarinka a matsayin ɗan ƙasa na gari. In ɗan sanda ya yi bincike mai kyau ya kai ma alƙali, ya yi aikin da ya rantsuwa a kai. Ka san su sai sun yi rantsuwa ai. Alƙalai su ma sai sun yi rantsuwa. Don haka aikinsu aiki ne na haɗari, yadda har za su tauye rantsuwan da suka yi, su yi abin da bai dace ba. Allah ya taimaki Najeriya.
To al'umma, kun dai yadda Barista Ali Zubair ya yi wannan bayani. Ko da yaushe irin wannan abu yana da kyau a riƙa saka tunani. Su jami'an tsaro su yi aikin su yadda ya dace. Su kuma al'ummar gari su daina ɗaukar doka a hannunsu, dai yanzu Allah kaɗai ya san ci bayan da aka samu a wannan yankin na Marabar Jos. Mu dai abin da muke so a yi adalci, wanda ya yi a mashi, wanda bai yi ba a yi ƙoƙari a tantance shi a sake shi. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.